Bidiyon zan mana bayani akan two step verification, yadda za ka ɗora akan Gmail ɗinka ta yadda babu wanda zai iya maka hacking domin ya ƙwace maka Gmail account. Don haka mu je mu shiga mu ga yadda ake yi. Kamar yadda muka saba, bayan mun shiga cikin setting dai, duk yawanci mun yi wannan a baya. To amma direct idan ya kawo ka nan akan Gmail ɗinka, za ka zo nan gurin ka shiga kan security. Yanzu zan je kan security ku gani. Kun ga yanzu gashi nan ina kan security. To daga nan za ka yi ƙasa, za ka ga inda aka ce "Sign in with two step verification was turned off." To idan kana so ka yi turning ɗin shi on, sai ka danna shi akan nan. Misali, sai ka danna ya gashi kamar haka. Kun gani? To idan za ka yi, sai ka shiga manage setting. Yanzu bayan ya shiga ya ɗan yi searching kaɗan, za ku ga yauwa gashi nan ya nuna mana haka. To yanzu sai ka zo nan gurin ka danna continue. Kun gani? To yanzu a nan zai kawo min number wayata da nake amfani da ita. To amma zai turo min code ne ta number wayata na shigar da shi. To amma za ka iya yin bypass. Misali, za ka sa use another backup option. Tunda sun ba mu dama mu yi amfani da wata hanyar, sai mu yi amfani da wannan, sai ka danna use another backup. Kun ga gashi nan? To kun ga gashi direct ya ba mu waɗannan code ɗin. To waɗannan code ɗin da su dai za ka iya kare account ɗinka daga dukkanin wani wanda zai maka hacking. To amma dole ya zama wannan code ɗin ko dai ka ɓoye su a cikin wayarka, ko kuma ka yi printing ɗinsu, ko kuma ka yi downloading, ko kuma ka samu biro da takarda ka rubuta ka ajiye. Domin duk lokacin da za ka yi login akan email ɗinka ko kuma wani ke ƙoƙarin login akan account ɗinka, za a tambaye ka waɗannan code ɗin, dole za ka rubuta ɗaya daga cikinsu. To idan ba ka yi haka ba, ba za ka iya dawo da Gmail ɗin naka ba. Don haka wannan shine ƙarshen security da ake ɗora akan social media account. Kamar yanzu masu yin YouTube channel, za ka ga suna amfani da wannan two step verification ɗin ne. Irin masu amfani da Facebook su ma suna ɗora masa two step verification. To wannan hanyar ita kaɗai ce da za ta iya baka dama ka kare kanka daga masu yin kutse a cikin intanet. Daga nan bayan ka riga ka ajiye, daga nan sai ka danna nan gurin next. Kun gani? To tunda ya baka code ɗin, sai ka ce "I have my code." To yanzu zai ce ma turn on, sai ka danna turn on. Kun gani, gashi nan yanzu yana danna yana tafiya. To yanzu za ku ga gashi nan ya buɗe mana. Yanzu haka za su turo mana Gmail. Idan kuka duba saman wayata, gashi nan yanzu sun nuna mana. Kun gani? Gashi nan sun nuna mana cewar mun kunna two step verification. To a koda yaushe wannan ita ce cikakkiyar hanyar da za ka bi ka kunna two step verification akan wayarka. Don haka 'yan uwa, ku tura 'yan uwa wannan bidiyon domin su gani su amfana. Daga nan kuma akwai wata hanya ta biyu wadda zan nuna muku, amma wannan hanya ta farko ita ce hanya mafi tsaro. Hanya ta biyun ita ce kamar haka. Kun ga gashi nan yanzu na kunna shi. Sai wannan one pass key. Ita wannan pass key ɗin za ka na amfani da login ne na wayarka. Misali, wajen za ka sa thumbprint ko Face ID, that is screen lock, da shi ake amfani. Da haka kai ma za ka iya sa wannan, domin kawai kana shiga za ta tambaye ka ne ka sa screen lock ɗinka. Kana sawa shi kenan zai hau.
A yau na zo mana da wani babban application ne da muka fitar da shi domin 'yan uwa su riƙa samun data a farashi mai sauƙi. Domin wannan application ɗin, duk abin da kake buƙata za ka samu, zai maka ba tare da ya baka wahala ba kuma ba tare da shan wahala ba. Kuma wannan application ɗin application ne namu na wannan channel ɗin, domin application ne nawa da na ƙirƙire shi. Da haka 'yan uwa, idan kuna buƙatar siyan data a farashi mai sauƙi da kuma samun kati da cable subscription da duk wani abubuwa da kuka sani, to za ku samu a cikin wannan application ɗin. Kada ku manta, link ɗin application ɗin yana ƙasan wannan bidiyon, ko kuma ku duba cikin comment ko description domin ku samu data a farashi.